Ƙanƙanta, babi na shida. Bismillahir Rahmanir Rahim. Cike da rashin fahimta Zahara ta sa hannu tana share masa hawayen idonsa, sannan ta ce, "Yaya, ka faɗa min me kai min da har kake neman yafiya ta? Na yi alƙawarin yafe ma insha Allahu," ta faɗi cike da tausayin shi. A hankali ya furta, "Zahara, ni ne sojan nan abokin Jamil wanda ya yi miki fyaɗe a cikin bukka ana ruwan sama, lokacin da kika nemi jin ɗumi daga gare ni. Zahara, ni ne soja mai ulcer da kike kukan faɗi lokacin da nake keta mutuncinki." Ya ƙarasa maganar cikin matsanancin kuka. Zahara jin kanta take yi yana juyawa, wani zazzaɓi ne mai zafi ya kama ta nan take. Wasu irin hawaye ne ke biyo idanuwanta, duniyar juya mata take yi, yayin da numfashinta ya shiga yi mata wahalar ja. Don haka rintsa idonta kawai ta yi ta daina kallon shi. A jikin shi ya ji zafin da jikinta ya yi, a tsorace ya ɗaga ta yana taɓa wuyanta, zafin da ya ji sosai ya gigita shi. Ga wasu jijiyoyi da suka fito a goshinta raɗo-raɗo alamun ciwon kai. A gigice yake jijjiga ta, amma ko motsi ba ta yi ba. A gigice ya kinkime ta yi waje da ita zuwa mota. Kwantar da ita yi a kujerar baya, sannan ya zagaya ta da motar ya fancika da gudu, mai gadi ya buɗe masa ƙofa ya asibiti da ita. Likitoci ne suka rufa a kanta don gano me ke damunta. Awanni 2 suka kwashe kafin bincikensu ya zama ready. Kamun lokacin Hammat Momi ya kira a waya ya sanar da ita suna asibiti, Zahra ba lafiya. Dadi na gida lokacin da ya yi wayar, don haka ɗunguma suka yi zuwa asibitin don hankalinsu ya tashi. Sun iso ba jimawa likita ya buƙaci ganin su. Bayan sun zauna ne likitan ya tsara gilas ɗin idon shi, sannan ya ja dogon numfashi ya ce, "Mun yi bincike, Zahra na fama ne da ciwon hawan jini. Sannan zuciyarta ta kumbura, single mistake ne zai iya janyowa ta rasa rayuwarta. Dole ne a kauce wa duk wani abu da zai bata mata rai. A yi mata kuma abin da take so, insha Allahu zuwa nan gaba za a iya nasarar warkewarta gaba ɗaya." Hammat hannu ya sa ya dafa kansa, hawaye na bin idanuwansa. Yaushe ne Zahra za ta tsira daga bakin cikinsa? Yaushe ne Zahra za ta mori rayuwarta kamar kowa? Wannan su ne tambayoyin da ke yawo a kansa. Magunguna likitan ya ba su, jiki a sanyaye suka fito daga ofis ɗin. Daga Momi har Dadi kallon tuhuma suke wa Hammat ɗin. Hakan ne yasa ya kasa zama cikin su, ya koma can gefe ya takure yana addu'ar Allah ya ba Zaharansa lafiya. Ba a ba su damar ganin ta ba sai bayan kwana 2. Har rige-rige suke gurin shiga ɗakin da take. Hamad daga bakin ƙofa ya tsaya yana kallon ta. Sosai tausayin ta ke na kurkusar zuciyarsa. Ta rame lokaci guda ta yi fari sai ka ce wacce ta shekara tana ciwo. Har lokacin bacci take, sai dai ba na daɗi ba ne, don oxygen ne a bakinta, ga sauran na'urori da suka kewaye ta. Hamad sosai lamarin ya firgita sa, kuka sosai yake yi, da ƙyar Dadi ya rarrashe shi. Wata guda Zahra ta kwashe a asibitin sannan ta samu sauƙi. Ko da aka sallame ta, Fafur ta ce ita gun Momi za ta koma. Dole hakan aka yi don gudun ɓacin ranta. A iya zamanta a asibitin magana ba ta taɓa haɗa ta da Hammat ba, don ko ganinsa ba ta son, yana shigowa take limshe idanuwanta. Duk abin da ke faruwa iyayensu na lura da su, sai dai ba su sa kansu ciki ba tunda ba su sako su ba. Hammaji yake kamar zai yi hauka gudun gidansu da Zahara ta yi, daurewa kawai yake yi. Kallo ɗaya za ka yi masa ka ɗauka ya shekara yana ciwo saboda tsabar ramar da ya yi. Ɗaki guda Momi ta ware mata, sannan ta ci gaba da kulawa da ita. Hammata rashin Zahara kusa da shi ba ƙaramar illata shi hakan yayi ba. Shi yasa kullum yana gidansu shi ma ko zai samu sauƙi. Gashi Fafur ta ƙi bari su haɗu. Bayan wata 2 da dawowar ta gidan ta samu Momi a ɗakin ta. Bayan sun gaisa ta ce, "Momi, ina so ne in ci gaba da karatu na tunda na samu sauƙi," ta faɗi a shagwaɓe. Shiru Momi ta yi tana nazarin ta, zuwa can ta ce, "To ai kin ga ba mu da iko akan haka. Ki je ku yi maganar da mijinki. Abin da ya yanke ki sanar da mu, mu kuma mu aiwatar." Momi ta faɗi fuskar ta cike da walwala. Ran Zahra in yayi dubu ya ɓaci, ita fa ba ta son ganin shi, bare har su yi magana. Miƙewa ta yi bakinta a gaba alamar jin haushi ta fice daga ɗakin zuwa nata. Girgiza kai Momi ta yi sannan ta ce a ranta, "Kwaye ku gama shashancin naku ku koma gidanku." Zahra kwanciya ta yi tana nazarin ta inda za ta bullo wa lamarin, dan da gaske karatunta take so ta ci gaba da yi. Ganin bata samu mafita ba ne yasa ta miƙe jiki ba kwari ta nufi ɗakin Hammat ɗin. Tura ƙofar ta yi ta shiga, bakin ta ɗauke da sallama. Baya cikin ɗakin, jiyo sautin ruwa ta yi a toilet, hakan ne yasa ta fahimci wanka yake yi. Ɗakin ta shiga karewa kallo, sosai yayi da tuga kayan da yake cirewa duk a ƙasa ba a kwashe ba. In ba hancin ta ne ba, ɗakin har ɗan waru-waru ta ji yake yi. Fitowa ya ɗaure da tola a ƙogon sai na riƙe da wani ƙarami a hannunsa yana goge ruwan kanshi. San bai kula da ita da ke zaune a gefen kujera ba. Ƙamshinta ya ji ya daki hancin shi, ɗauka ya gizon da take masa kullum ne. Zama ya gefen gadon ya dafa kanshi, hawaye na bin idanuwansa ya ce, "Haba Zaharata, na ce miki na tuba, ki yafe mu.
Na sha wahala sosai a rayuwata a rashin ki. Ko da na same ki ban san ke ce yar fullan da nake nema ba. Na rayu cikin so da ƙaunar ki tun bayan faruwar lamarin nan. Zahara, ki daure ki so ni ko da rabin wanda nake miki ne. Ya ƙarasa maganar hawaye na bin idonsa. Sosai Zahara maganganunsa suka shige ta, sai dai ba ta jin akwai yafiya tsakaninta da shi. Gyaran murya ta yi a firgice ya kai dubansa gare ta. Mamaki ne ya cika shi ta yadda ta shigo ɗakin bai sani ba. Jikin shi har rawa yake yi, ya taso ya zo gare ta. Tsugunnawa ya kama kafafuwanta ya ɗora kanshi akan cinyarta. Ya fashe mata da kuka kamar wani ƙaramin yaro. Yana faɗin, "Ki gafarce ni Zahara, sharrin shaiɗan ne yasa na aikata hakan. Ki yi haƙuri Zahara, ki bani damar gyara kuskure na don Allah. Ki bin afuwa Zahara, na gaza jure rashin ki kusa da ni." Kukan da ya ci ƙarfin shi ne yasa ya yi shiru. Zahara lumshe ido ta yi, hawaye na biyo idanuwanta. Sosai take ƙaunar Hamma so ba na wasa ba. Haka zalika sosai take kin soja mai ulsa ba na wasa ba. Ya za ta yi da wannan rayuwa tsakanin so da ƙiyayya? Kuka sosai Hammad yake yi, ya ki ɗago kansa. Zahara kasa jure kukan ta yi, ta sa hannu ta ɗago kansa da sauri ya buɗe ido yana kallon ta. Fuskar shi ta riƙe da duka hannayenta tana hawaye. Cikin kukan ta ce, "Yaya Hammad, why?" "Kaddara Zahara," ya bata amsa bakin shi na rawa. Kifa kanta ta yi a goshi ta saki kuka mai tsuma zuciya. Tun bayan da ta san shi ne soja mai ulsa sai yau ta yi kukan da take so ta yi. Rungumo ta jikin shi yayi, ba musu ta yi lub a ƙirjin shi tana masa kukan. Shiru yayi ya kasa rarrashin ta sai bayan ta da yake shafawa. Dan kanta ta yi shiru, amma ba ta ce komai ba sai ajiyar zuciya da take saukewa akai-akai. A hankali ya furta, "Kin haƙura Zahara ta?" Kai ta ɗaga masa, hannu ya sa yana shafa kan nata. Sannan ya sake faɗin, "Kin yafe wa yayin naki?" "Na yafe maka yayi, albarkacin yafiyar da na yi ma Allah ya kai ladan kabarin innata, kuma insha Allah ba zan kuma ɗago da maganar ba. Allah ya cire min hakan a raina, amin," ta faɗi cikin muryar kuka. Janyo ta yi gaba ɗaya ta faɗo jikin shi ya rungume ta. Ina jin kamar wani zai ƙwace masa ita. A kunnenta yake raɗa mata jawabin godiya. Nimshe ido ta tana sauraron sa, sai da ya tabbatar da bata da sauran damuwa ya daina mata godiya. Miƙewa ta daga jikin shi da sauri ya riko hannunta ya marerece ya ce, "Ina za ki ki bar ni baby na?" Cikin shagwaba ta ce, "Na jima da shigowa, kar momi ta je ni shiru shine zan tafi." Miƙewa ya ƙarasa gabanta yana kare mata kallo, son tana daɗa tasiri a zuciyar shi. Hannu ya sa ya kamo ƙugunta ya manna ta da jikin shi, ya ɗan rankwafo saitin fuskar ta ya ce a sanye, "To ai baki faɗa min abin da kika faɗa min ba." Kau da kanta ta yi gefe don yanayin yadda yake maganar sosai yake saukar mata da kasala. Hannu ya sa ya dawo da fuskar ta saitin tashi, ya sake kashe mata ido gami da ɗaga mata gira ya ce, "Oya, faɗa min baby na." Kasa jure kallon shi ta don haka a sanye ta kwantar da kanta a ƙirjin shi. Ta ce, "Makaranta nake so in koma, shine momi ta ce sai da izinin ka." Dago kanta yayi yana kallon bakinta, yatsan sai sa yana shafa lips ɗinta cikin salon siya zuciya ya ce, "Mai isa kike shafa jan baki kullum?" Yayi maganar bakin shi daidai nata. A kunyace ta ce, "Yaya haka bakin yake? Ni ban sa jan baki ba." Ta yi maganar kamar za ta yi kuka. Sosai ya ƙara matse ta a jikin shi ya ce cikin muryar da tafi kama da raɗaɗin, "Duba in gani don in tabbatar." Wani abu ne Zahara ta ji ya zubo mata a pants saboda yadda Hamad ke shafa lips ɗin nata da yadda yake magana. Kai ta gyaɗa masa ba tare da ta ce komai ba. Dan ɗago haɓar ta yi ya ɗora bakin shi akan nata. Da sauri Zahara ta lumshe ido, labbanta ya shiga tsotsewa cike da ƙwarewa, yana ɗan kamo su yana saki. Gami da ɗan shafa su da harshen shi. Sosai Zahara ta sauka akan network don bata taɓa sanin kalar wannan duniyar da suke ciki ba. Sosai abin ke mata daɗi. Tsayawa ya kare mata kallo ya ga yadda ta rintsa ido, uwa uba tawul ɗin jikin shi da ya damƙe a hannunta. Tana ɗan cije leɓe, ya fahimci in ya ɗora ta akan tsarin za ta dinga hawa akan lokaci. Mai da bakin shi akan nata ya ci gaba da tura mata saƙon. A haka ya ja ta zuwa kan gado. Ko da ya ɗora ta a gadon bata saki tawul ɗin da ke jikin shi ba, kuma bata buɗe idonta ba. Kwantar da ita yi sannan ya ɗan bi ta da kallo. Murmushi ya sannan ya miƙe ya shiga toilet. Ƙarar rufe ƙofar ne ya sa Zahra buɗe idonta. Da sauri ta kai dubanta hannunta, tawul ɗin shi ne a hannun. Wato sintir kenan ya shiga toilet ɗin. Firgigit ta sauko daga kan gadon tana waige-waige. Da sauri ta yarda tawul ɗin ta fice daga ɗakin, sai haki take ta nufa nata ɗakin. Ko da ta je ɗaki kulle ƙofar ta yi sannan ta nufa toilet. Fan ɗinta ta cire don ta ga me ke zubo mata. Farin abu ta gani mai yauƙi da kauri sosai, kanta ya kulle don ita bata san na menene ba. Gabanta ne ya faɗi, ta shiga addu'ar Allah ya sa ba wata cutar bace sabuwa. Wankewa ta sannan ta yi wanka ta fito ta kimtsa kanta cikin doguwar riga mai bin jiki. Sosai rigar ta fito da surarta, bata yi wata kwalliya mai yawa ba.
Ta sa hular ta kalar kayan da Sarayya ta siyo masa MB Fashion Collection. Sosai ta yi kyau da hular saboda kamfanin sun ƙware gurin yin hulunan zamani. A hankali ta sauke ajiyar zuciya bayan ta tuno da abin da ya wakana tsakaninta da yayan nata ɗazu. Komawa ta yi gefen gado ta zauna ta zuba tagumi, ta rasa me ke mata daɗi, yunwa take ji amma kunyar fita ta haɗu da shi take yi. Shi ko Hamad ko da ya fito bai ganta ba, bai damu ba dan ya san guduwa ta. Kimtsawa ya cikin ƙananan kayan da suka dace da zubin jikin shi. Sosai yake jin kanshi cikin farin ciki mara misaltuwa, dan yafiyar Zahara dama yake nema kuma ya samu. Shi yasa yake jin ba shi da sauran damuwa. Falon ya fito a zaton shi zai same ta a can, amma ba ta nan sai Momi da ke zaune kan dining tana lunch. Wanda ya karasa yana murmushi ya ɗan rusuna ya gaishe ta, sannan ya ja kujera ya zauna. Abinci ta zuba masa ta tura masa gabansa, sannan ta ce, ɗazu Zahara ta zo min da zancen makaranta, an ce ta same ka, shin kun yi magana, wani hukunci ka zantar? Murmushi mai ƙayatarwa sannan ya ce, ta faɗa wa Momi kuma na ga dacewar haka, saboda ni ma kin ga next 2 months hutu na zai kare in koma bakin aiki. To zan yi ƙoƙarin ganin an samo mata gurbin karatun, ya faɗi cikin tsantsar biyayya. Murmushin jin daɗi Momi ta ce, hakan ya yi Muhammad, Allah yi muku albarka. A ta haƙuri dai, ka san mu mata sai a hankali. Murmushi ya ce, insha Allahu Momi, an jima za mu wuce gidanmu tunda na ga jikin nata ya warware sosai, ya faɗi a ɗan kunyace. To dama wa ya hana ku, rigimar matar ka ce, yanzu kuma in ta amince za ta koma fine, ba mai hana ku. Momi ta yi maganar cikin murmushi. Godiya yi mata ta miƙe ta bar gurin. Filet ɗin abincin ya ijiye ya ƙara wani abincin a kai. Ya ɗauki ruwa da lemu ya ɗora a kan farantin sannan ya ɗauka ya nufi ɗakin Zahara. Ƙwanƙwasa ƙofar ya zumbur Zahara ta miƙe kamar mara gaskiya, don duk zaton ta Momi ce. Jiki ba ƙwari ta zo ta buɗe masa ƙofar, tana ganin shi ne ta yi baya ta sunkuyar da kanta ƙasa saboda wata kunyar shi da take ji. Wucewa ya cikin ɗakin ya ijiye abincin sannan ya nemi gefen gadon ya zauna yana kare mata kallo. Sosai ƙirar take ɗimauta shi, sai dai ƙanƙantar shekarunta ba za su bari ya mori jikin yadda yake so ba saboda ta yi masa ƙanƙanta. Tura ƙofar Zahara ta yi a hankali ta kulle sannan ta tsaya a gurin ta ɗago ido a sace za ta kalle shi. Hannu Hamma ta miƙa mata alamar ta ƙaraso gurin shi. A kunyace ta taka ta isa gun shi tana wasa da yatsun hannunta. Kan cinyar shi ya zaunar da ita, ai tana zama ta ji zubar wani abu a pant ɗinta. Sosai ta tsorata da cin zubowar tashi, haka ne yasa ta hakikance cuta ce ta kama ta, duk tsoro ne fal cikinta. Sosai Hamad ya lura da hakan, don haka cikin kulawa ya riƙo hannunta ya ce a tausashe, a ya faɗa min me kike tsoro baby na? Dago fararen idanuwanta ta ta kalle shi, bakinta har harɗewa yake yi, hawaye na bin idanta, ta ce cikin matsananciyar kunya, yayi wani abu ne ke zubo min daga jikina tunda na baro ɗakin ka, na wanke amma sake zuwa yake yi, yanzu ma sai da ya zubo da na hau cinyar ka, kuma gun har motsi yake yi in ka riƙe hannuna. Sosai ya tattaro natsuwar shi ya mika mata cikin rarrashi ya ce, ta ina yake zubo miki baby na, kuma ya kalar shi take? Yayi tambayar yana kallon idanuwanta. Cikin matsananciyar kunya ta ce, fari ne mai yaƙi, sannan kuma ta gabana yake fitowa. Yaya ina tsoron ko ciwo ne, ta karasa maganar cikin kuka. Sosai Hamad ya fahimci ta, dariya ta kusa kufce masa amma sai ya cije ya ce cikin rarrashi yana sunsuna wuyanta cikin muryar ta da sha'awa, ba za mu iya tabbatarwa ba amma bari in duba an gani ko dan a tara abin da wuri, ya faɗi yana gashe mata idanu. A hankali ta gyaɗa masa kai alamun ta amince ya duba ta ya bata magani. A hankali ya kai bakin shi saitin nata sannan ya dan ware kafarta, sannan a hankali yake dan shafa cinyar ta. Zahara ji ta yi ya sake zubowa. A hankali ya dube ta cikin kashe ido ya ce, ya yake ji yanzu? Nimshe ido ta yi tana dan cije leɓe ta ce tana kwantar da kanta a kafaɗar shi, ƙara zubowa yake yi yaya. A hankali ya cusa hannun shi cikin pants ɗinta. Tun kan ya isa inda ya nufa ya ci karo da bakon na Zahara da ya yi ambaliya. Murmushi ya ɗora bakin shi akan nata ya fara kisan ɗinta, sannan a hankali kuma ya fara wasa da hannun shi a gun. Wayyo Zahara narkewa gaba ɗaya ta yi a jikin shi tana lamshe ido tana buɗewa. Wani ɗan neshi take saki tana kiran sunan shi yaya gami da riƙo hannun shi. Kan gadon ya kwantar da ita ya ci gaba da jagula ta sosai ta fice daga hayyacinta. Shi ma daurewa kawai yake yi dan ya ɗaukar wa kanshi alƙawarin sai ta cika mace tukunna zai nemi wani abu a gunta. Dan yanzu ta yi mishi kankanta. Ya lura sha'awa ya tayar mata ɗazu, shi yasa yanzu yake ƙoƙarin ganin ta fitar da abin da ke damunta. Su Zahara ba baka sai kunne, dama dan pants ɗin tuni yayi wurgi da shi. Duk abin da yake mata ko da wasa bai tura hannun shi cikin ta ba, a iya wajen yake budurin shi. Jikinta ne ya ɗauki karkarwa ta sake riƙo Hamad da kyau kamar za a ƙwace mata shi. Sannan ta ji wani abu na fita mai ɗumi da daɗi Shi kanshi Hamad ya yi mamakin kawowar Zaharan, dan shi gani yake ma bata san wani abu shi jin daɗi ba. Hannun shi kamar wanda ya dama talge, Zahara lamo ta a jikin shi, ta kwantar da kanta a ƙirjin shi tana sauke ajiyar zuciya. Bacci ne mai daɗi ya ɗauke ta. Hammar zare ta yi a jikin shi, sannan ya sauko ya nufi toilet, dan ba ita kaɗai ta kawo ba, har da shi ɗin. Tsaftace jikin shi ya yi wanka, sannan ya fito ɗaure da towel a jikin shi. Gaban mirror ɗinta ya wuce ya shiga gyara jikin shi da mayukanta da turarukanta. Motsin shi ne ya farkar da ita. Ko da ta gan shi, ƙasa ta yi da kanta tana ɗan murmushi. Ta mirror ya hango ta, da sauri ya ƙara sagunta. Hannunta ya riƙo yana murmushi ya ce, "Sannu Zahara ta, ai Allah ne ya so ki da na duba ki da an samu matsala, amma yanzu ai ba kya ji ko?" Da sauri ta gyaɗa masa kai ta ce, "Bai zubowa yanzu, sai dai ɗazu da ka sa hannun nan na ji wani kuma daban ya fito shi ma." Ta ƙarasa maganar cikin matsananciyar kunya. To mai saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba za mu tashi inda muka.